Dai.
Nasara dai, nasara dai, Nasara Initiative for Women kenan and Youth, tallafin ku ba zan ɓoye ba.
Nasara Initiative for Women kenan and Youth, tallafin ku ba zan ɓoye ba.
Nasara Initiative for Women kenan and Youth, tallafin ku ba zan ɓoye.
To, muna roƙon Allah ya sada mu da nasara nan duniya da kuma ranar gobe kiyama. Jama'a masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan dandali namu na Ina Mafita a jihar Kebbi, inda muke kawo muku rahotanni da suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin muhimman kanun labaran namu na yau. Kun ji cewa ƙirƙirarren ƙungiyar ci gaban matasa haɗi da matan aure, wato Nasara Initiative for Youth and Women Development Association a Turance, ta gudanar da taron ƙaddamar da ƙungiyar a nan cikin garin Birnin Kebbi. To, ko me ya ja hankalin Hajiya Nasari wanda ya sa har ta ƙirƙiro wannan ƙungiya? Wannan ita ce tambayar da na yi yunƙurin yi ma ita Hajiya Nasari, wadda ita ce ta assasa wannan ƙungiya. Amma sai dai haƙar bata cimma ruwa ba. Inda daga bisani shugaban ƙungiyar, wato Abdulrashid Bala, ya yi nashi tsokaci kamar haka.
A to, coordinator, matsayinka na shugaban wannan ƙungiya ta ita, menene ya ja hankalin ita wadda ta kirkiro da wannan ƙungiya na ganin cewa ta asasa wannan ƙungiya?
To, alhamdulillahi, da kake taimakon wasu haka Allah zai taimake ka. Kuma gwargwado mace ce mai ilimin addini ƙwarai da gaske, ta taso gidana mai tarbiyya. Wannan yasa ta ƙirƙiro da wannan tafiya ta Nasara Initiative for Youth and Women Development. Domin ganin ruhin asirin da Allah ya mata da mai gidanta. Bai kamata a ce ta taƙaita abin, akwai masu neman tallafi, akwai masu neman taimako da buƙatoci daban-daban, akwai marayu. Sai ta zauna muka yi shawara da ita cewa to ya kamata a hito da wani foundation haka wanda zai kama ba mutane tallafi lokaci bayan lokaci. A koya ma mutane sana'o'i daban-daban. Sannan akwai wasu suna buƙatar su yi karatu babu dama, a taimaka musu suma. Wasu kuma suna makaranta, mijinta shine shugaban malamai na ƙasa. Saboda haka nan ma ɓangaren ilimi.
To, a coordinator, kamar yanzu ita wannan ƙungiya taku tana da reshe kamar guda nawa a cikin haɗin ƙananan hukumomi da muke da guda 21?
Ai to, kamar da ka sani, jiya jiya aka yi launching ɗinta. Kuma mun fara ne daga ita ƙaddamar da babbar sakatariya tamu wadda take nan bayan gidan Bulon Alu Zali a nan bypass. Yawa, to bayan mun kammala, insha Allah akwai shirye-shiryen da za mu zagaye duka 21 local government da muke da su. Idan mun zagaya za mu yi making coordinators na kowane local government. Wanda muna son wannan tallafin namu ya kai ko ina. Wannan shi tsarin da aka gare mu, kuma ba da jihar Kebbi za mu tsaba insha Allah. Saboda muna da rajista da annan muna processing wanda muna gaba ta ƙarshe da Corporate Affairs Commission. Kuma insha Allah cikin kwanan nan certificate ɗinmu za ta iso. An riga an yi mana approving da komai. Muna jiran certificate ɗinmu cikin kwanan. To kaga tunda mun samu nan rajista da Corporate Affairs Commission, insha Allah ko ina, ko wace jiha, arewa da kudu, insha Allah duka za mu karaɗe. Idan ka yi la'akari da taron da aka yi jiya, ai haɗin Yamurai sun je wurin nan. Wannan zai nuna insha Allah muna da ƙoƙarin da yadda Allah baka iyawa sai Allah ya kama ma. Insha Allah za mu yi ƙoƙarin inda duk ya kamata tallafin mu yasa zai kai insha Allah.
To, kana daƙiƙa ɗaya.
Na'am.
Wani irin kira za ka yi ma al'ummar jihar Kebbi duba ga cewa
Kiran da zai ma al'ummar jihar Kebbi shine, wato mutane da dama lokaci ana samun suna iya ƙoƙarin su ta ganin cewa sun ba da taimako ga marasa ƙarfi. Amma sai dai ka isku kuma wani lokaci wanda aka tallafa ma ɗin ba abin da ya kamata su kai da shi ba. Saboda haka kiran da nake musu shine da Allah su yi ƙoƙari su yi amfani da tallafin da aka ba su ta yadda ya kamata. Wannan shi zai rage raɗaɗin talauci da ake fama da shi. Waɗanda ba su iya kai 'ya'yansu makaranta, idan an ba su tallafi na su kai 'ya'yansu makaranta, kar su kashe kuɗin, su kai yaran makaranta.
Idan ana samun haka, za a ɗauke ma nauyi ne, za a rage ma nauyin gwamnati, nauyin da yake kanta.
Eh, sosai.
Saboda ba komai gwamnati za ta iya ba. Wani abun sai masu hannu da shuni sun shigo ciki sun ba da tallafi.
Ba da nasu goyon baya.
domin su Kama ma gwamnati, su ba da nasu goyon baya. Idan ana haka, za ka ga an samu al'umma nagartacciya, an rage zaman banza, an samar da aikin yi, an tarbiyyantar da mata da maza da samarin da muke da su. Sai ka ga an samu al'umma nagartacciya insha Allah.
To masha Allah, coordinator, to masha Allah, coordinator, muna godiya.
To babu laifi.
To masu kallon mu da sauraro, kar da ku manta kuna tare da mu a wannan dandali na Ina Mafita a jihar Kebbi. Idan wannan shine shigowar ku ta farko a cikin wannan dandali, muna roƙonku da ku danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun rahotanninmu da zaran mun ɗaura. Mun gode. Matar gwamnan jihar Kebbi, wato Hajiya Aisha Atiku Bagudu, ta yi kira ga ƙungiyoyi da kuma masu hannu da shuni da su ƙara mai da hankali wurin ganin sun taimaka wa gwamnatin jiha domin taimakawa matasa, matan aure, yara ƙanana haɗi da marasa galihu. Matar gwamnan dai ta yi wannan kira ne a wajen taron ƙaddamar da wannan ƙungiya, inda ta ƙara da cewa yin hakan zai taimaka haiƙan wajen rage wahalhalu da kuma raɗaɗin talauci. Kwamishinan Hukumar Ƙidayar Jama'a ta ƙasa, wato National Population Commission, Dr. Haliru Bala Jikan Daudu, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan taron, inda ya ba da tashi gudunmuwa ga mata, wadda ta kai ƙiyasin kimanin naira miliyan 52 da naira 500,000, tare da kuma tallafin naira miliyan 1 ga ita uwar ƙungiyar. Shin kowane irin tallafi ne Dr. Haliru Bala ya bayar ga mata wanda ƙiyasin su ya kai kimanin naira miliyan 52 da 500,000? Wannan ita ce tambayar da na yi ma mai taimaka mishi na musamman ta fannin yaɗa labarai, wato Hudu Haruna Zarumai, ga kuma bayanin da ya yi kamar haka. To kaman wani irin tallafi ne aka ce shi Dr. Hali ya basuwa wanda ya kai kimanin waɗanga kuɗaɗe masu yawa?
Eto, mai girma Federal Commissioner, National Population Commission, a gayyatar da Nasara Foundation ta yi mashi, ya ba da tallafi na kuɗi naira miliyan 1 in cash. Sannan kuma ya yi alkawarin aiki da mutane mata mutum 210 na aikin census. Wanda idan ka haɗa kuɗin da za su samu da ƙarshe za su kama naira miliyan 52 da dubu ɗari biyar.
Na'am. Wato shine bakin gwargwadon abin da kowace mace za ta iya samu, naira 250,000.
Eh, idan suka yi aikin, kowace mace ɗaya za ta samu naira 250,000 da ƙarshen aikin.
To duba da cewa ana fama da yunwa da kuma raɗaɗin talauci, wani kira za ka iya yi ma su waɗannan matan da za su amfana da waɗanga kuɗaɗen da za a ba su idan sun yi aiki?
Eh to, kiran da zan iya yi musu amma a madadin mai gidana shi Dr. Haliru Bala Jikan Daudu shine su yi ƙoƙari su yi amfani da kuɗin ta hanyar da ya dace. Saboda idan za ka lura, ina ganin kamar waccan shekara ta wuce, mai gida ta Haliru Bala ya ba da maƙudan kuɗaɗe ga makahi da kuma guramu don su samu marasa ƙarfi, don su samu sana'a wadda za su dogara da kansu.
da marasa ƙarfi
To shi yasa ko wannan karon ya yi ƙoƙari ya ba da waɗannan kuɗin naira miliyan 1, kuma ya yi musu alƙawarin aiki na census wanda idan aka kammala kowace mace za ta samu 250.
Na'am, na'am.
Idan ka duba a aikin da muke yi na enumeration area demarcation da mop up na Population Commission, duk lokacin da aka yi aiki ana biyan enumerator mutum ɗaya naira 168,000. Mafi yawan waɗanda suka yi wannan aikin, wasu sun samu dogaro da kansu, sun buɗe shagukan aski, wasu sun buɗe shago na provision store, wasu kuma sun yi karatun
Ta dalilin waɗannan abin ga kuɗaɗen da suke samu sun fara wani ƙaramin kasuwanci domin su samu
Ta dalilin wannan kuɗin. sun fara wani ƙaramin kasuwanci wanda zai sa su dogara, su ma su dogara da kansu.
Ma na'am.
To shi yasa wasu kuma sun yi karatu, wasu sun sai mashin, akwai ma wanda har motoci sun sayi da kuɗin. So su ma mata ina ba su shawara da su yi amfani da wannan damar, kuma idan suka yi, insha Allah za su amfana.
To masha Allah, muna godiya. To masha Allah. Masu kallon mu da sauraro, a duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri.
A cikin wannan tasha tamu ta dandalin Ina Mafita a jihar Kebbi, inda muke kawo muku rahotanni da suka shafi siyasa da kuma al'amuran yau da kullum. Kar dai ku manta ku danna mana alamar subscribe da kuma ƙararrawa domin samun sababbin rahotannin da za mu ɗaura nan gaba. Mun gode.